ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Talata, 25 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu darasi na 22 cikin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gudanarwa ga iyaye mata a wannan shekara. Kuma in ba a manta ba, darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 22, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki walahu man fis saba yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, cikin suratul anbiya. Da haka yau za mu tashi aya ta 20 ce muka tsaya jiya, za mu tashi 21. Za mu tashi faɗin Allah amittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun. Sai Allah ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce amittakhadhu alihatan, lalle sun riki wasu iyayen giji min al-ardi daga ƙasa, ma'ana a nan duniya. Haka waɗansu malamai suka fassara min al-ardi. Waɗansu sun fassara min al-ardi ai min jinsil ardi, sun riki wasu iyayen gijan waɗanda suke jinsi ne na ƙasa, kamar duwatsu, kamar itatuwa, waɗanda suke sassaƙawa kuma suke mai da su butum-butumai ko suke mai da su gumaka suke yi musu bauta. To da haka Allah subhanahu wata'ala yana faɗa ne tare da kuma aibatawa. Ya za a ce abin da kake takawa kuma ka mai da shi shine abin bautarka? Duwatsun nan, ƙasan nan, aba ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana ita, muke taka ta, muke tafiya a kanta. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana aibatawa gumakan nasu ne a nan, da kuma faɗin yadda suka samo asali, wanda wannan a hankalce bai kamata ya zamo abin bauta ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ce hum yunshiruna, ai ahum yahyawna al-mauta wa yunshirunahum min al-ardi. Shin su waɗannan gumakan da suke bautawa ɗin suna da ikon tada matattu? Amsa shine a'a, ai la yaqdiruna ala shay'in min zalik, ba su da iko na yin wani abu kwatankwacin haka. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki ne, innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Hakika abin da kuke bautawa koma bayan Allah, ku sani su ma fa bayi ne kamar ku, ba su da halitta, ba su da iko na gudanar da halitta, ba su amfanarwa kuma ba sa iya karewa daga cuta. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Da haka yana daga cikin quality da ake dubawa na wanda ya cancanta a bauta masa, ya zamo yana da cikakken iko, ikon kashewa, ikon rayawa, ikon gudanar da halitta, ikon azurtawa, ikon kare cuta, ikon biyan buƙata. Wanda kuma duk wani abin da ake bauta koma bayan Allah ba shi da wannan iko, Allah Maɗaukakin sarki kaɗai shi yake da wannan iko. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu huwa yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To da haka Allah ya ce hum yunshiruna, shin su ɗin suna da ikon raye matattu ne? Babu.
Ibn Kasir ya ce fa kaifa ja'aluha lillahi niddan, to in ku da hankali ta yaya za su sanya waɗannan su zamo kishiyoyi ga Allah, wa abaduha ma'ahu, kuma suke bauta musu tare da Allah. Sai Allah ya ce
لا يسأل عن
law kana fihi ma alihatun, ko ka karanta?
Na karanta law kana fihi alihatun.
To Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah, da a ce a cikin sama da ƙasa akwai wasu iyayen gijin wanda suka cancanta a bautawa koma bayan Allah, la fasadata, da sama da ƙasan sun rushe. Ma'ana ba zai taɓa yiwuwa ba a samu Allah biyu kuma ya zamo su ke gudanar da duniya. Duniya ba za ta karɓi umarni ba sai daga Allah ɗaya. Amma inda ya zama cewa Allah biyu ne a sama da kuma a ƙasa, Allah na sama yana ba da umarni, na ƙasa ma yana ba da umarni, to duniya rushewa za ta. Da haka yana daga cikin dalilai na hankali da za su tabbatar maka da kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala shine gudanar tsarin duniya bisa ga umarni ɗaya, bisa ga gudanarwa ɗaya, babu cin karo na umarni. Domin da a ce mu ɗauka a sama akwai Allah kuma a ƙasa ma akwai mabambanta da juna, kuma kowa yana da cikakken iko yana ba da umarni, to wani lokaci za ka ga an samu tangarɗa. Na sama zai iya ba da umarni ya zama wannan umarnin ya saɓa wa da umarnin na ƙasa, to wannan kuma zai iya haifar da ita kanta duniyar sai ta rushe. Da haka Allah ɗaya ne, shi ne a sama, shi ke gudanar da sama kuma shi yake gudanar da ƙasa. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah, shi ne abin bauta a sama kuma shi ne abin bauta a ƙasa. Wa ilahukum ilahun wahid, Ubangijinku dai abin bauta ne ƙwaya ɗaya. Da haka Ibn Kasir ya ce ai fis samawati wal ardi, inda a ce a cikin sammai da ƙasa akwai alloli da mabambanta, la fasadata, da sama da ƙasa ɗin sun rushe. Ka ƙaulihi, kamar faɗinsa maɗaukakin sarki da ya ce mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ila idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wa la'ala ba'dhum ala ba'din subhanallahi amma yasifun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mattakhadallahu min waladin, da ɗaya Allah bayi da ɗa, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma babu wani abin bauta tare da shi, ma'ana bayi da kishiya. Idan in kwada akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, to da wata rana za a yi aware, kowane abun bauta ya ja halittarsa ya kama gabansa. Allahn sama ya ce zai tafi da tasa, na ƙasa ma ya ce zai tafi da tasa, inda a ce akwai. Kuma wala ala ba'dhum ala ba'din, da wani Allahn ya rinjayi wani. To shine sai Allah ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, hakan ba zai yiwu ba. Amma ya sifuna gabaran abin da kafirai suke jingina masa na ƙage-ƙage da ƙaryace-ƙaryace. A nan kuma cikon aya sai Allah ya ce fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi gabaran abin da suke jingina masa na ƙarya da ƙage. Sai Allah ya ce
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Allah ya ce la yus'alu amma yaf'alu, shi Allah ba a tambayarsa akan abin da yake aikatawa. Ba za ka ce wa Allah dan me ba, Ubangiji ya fi ƙarfin wannan tambaya. Shi sai dai a rarrashe shi, a yi masa biyayya, a sunkuyar da kai gare shi subhanahu wata'ala. Amma Allah ya yi abu a ce dan me, Allah ya wuce wannan subhanahu wata'ala. To da wannan za ka ga kafirci ƙarara na abin da wasu kiristoci za ka rinka cin karo da shi suna faɗa, kuma wani lokaci sai ka ga wasu wai da sunan musulmi su ma suna kwaikwayon haka da sunan wayewa, saboda sun ji kiristoci suna faɗa. Idan wata musiba ta samu kirista ka ji yana "God why, why", ma'ana wai Allah dan me kai min haka? To Allah ya fi ƙarfin ai masa wannan. Shine ma'anar la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambayar Allah akan duk abin da ya aikata. Saboda me? Saboda isassa Saboda shi alimu ne, masani ne, duk abin da yayi yana yin sa ne bisa ga ilimi. Hakimu ne, mai hikima, duk abin da yayi shi yana yin sa ne bisa ga cancanta da dacewa. Hankalin mutum da tunaninsa bai kai ba ya gano hikimomi cikin aikin Allah. To da haka kawai sai dai ka sallama masa. Daman shi ɗan adam abin da yasa ake ce masa me yasa kai kaza, saboda shi tawayayye ne ta fuskar isa, bai wuce ai masa haka ba kowaye shi. Na biyu kuma wani abin yakan yi bai ma san illar abin ba, to shi yasa aka tambaye shi dan a gyara masa. Wani abin kuma yakan yi shi bisa ga duhun kai, to shi yasa dai ɗan adam bai wuce ka ce masa ba me yasa kai kaza, dan me kai kaza, amma shi Allah ya wuce wannan subhanahu wata'ala. Shine ya ce wahum su ko ƴan adam yus'aluna, ana tambayar su, manzanni ne, a'a mabiya ne, ko ma wane ne. Domin Allah ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Na rantse da zatin Ubangijinka inji Allah, ma'ana yana rantsewa da kansa. Sai ce lanas'alannahum, wallahi sai mun tambaye su ajma'ina dukkansu, ma'ana dukkan halittu Allah zai musu tambaya. A wata ayar ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin. Wallahi sai mun tambayi waɗanda muka turo wa 'yan aike, kuma sai mun tambayi su ma 'yan aiken. Ma'ana za a tambayi annabawa kuma za a tambayi mabiyan annabawa. To kaga wannan duk yana nuna maka cewa ba wanda ya wuce a yi masa tambaya a wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma shi ko Allah ya wuce a yi masa tambaya. Daidai da faɗinsa wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, shi Allah shi ke ba da tsaro, shi ba a tsare shi. Daidai da faɗinsa wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi Allah yana ciyarwa amma shi ba a ciyar da shi. A wata ƙira'ar wa huwa yut'imu wa la yat'am, shi yana ciyarwa amma shi baya ci subhanahu wata'ala. To duk irin waɗannan sifofin Allah Maɗaukakin sarki ya wuce su, mustahili ne a haƙƙinsa a sifanta shi da su. Sifar ci Allah baya ci, sifar abawa Allah tsaro ba a bashi tsaro, sifar aiwa Allah tambaya da ma'anar ƙure Allah ba a yi masa, ya fi ƙarfin wannan. To amma duk wanda ba Allah ba bai wuce wannan abubuwan su faru gare shi ba. Annabawa tare da girmansu da martabarsu da darajarsu, amma suna cin abinci. Wama arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la yakuluna at'am wa yamshuna fil aswaq. An gane ko? To daka wannan shine abin da za mu lura da kyau. Annabawa suna bacci, suna rashin lafiya, suna da iyali, suna da mata, suna da 'ya'ya. Annabawa suna neman tsari daga Allah. To amma shi Allah duk waɗannan sifofin mustahili ne a haƙƙinsa, baya da buƙatar su. Ibn Kasir ya ce ai huwal Hakim, abin nufi Allah shine mai hukunci, allazi la mu'aqqiba li hukmihi, babu wanda ya isa ya warware hukuncin Allah, wala ya ta'arradu alaihi ahadun, kuma ba wanda yake wa Allah karan tsaye. Allah ya ce eh ka ce a'a, ba a yi masa haka. Li azamatihi wa jalalihi wa kibriyaihi, saboda girmansa da buwayarsa da isarsa, wa ilmihi da kuma ilminsa, wa hikmatihi da hikimarsa, wa adalihi da adalcinsa, wa luɗufihi da tausayawarsa. Wa hum yus'aluna, amma su bayi ane musu tambaya. Ai wa huwa sa'ilu khalqihi amma ya'maluna, shi ko Allah zai tambayi bayinsa baki ɗayansu duk abin da suka aikata. Kamar yadda ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. An gane ko? To sai Allah ya sake cewa amittakhadhu min dunihi aliha, lalle sun riki waɗansu iyayen giji koma bayan Allah. Ma'ana duk da wannan wa'azi da duk da wannan bayanai da dalilai da suke nuna cancantar Allah da bauta da kuma rashin cancantar duk wanda ba shi ba, to amma duk da haka wasu sai da suka yi kunnan uwar shegu, suka yi taurin kai, suka riki wasu gumakan suke musu bauta koma bayan Allah. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su hatu burhanakum, to ku zo da hujjojinku da dalilanku da yasa kuke bautawa wani koma bayan Allah. To wannan yana daga cikin cikar adalci na Ubangiji. Duk abin da za a yi sai a ce kawo hujja, kawo dalili. Kuma wannan yana daga cikin ‘yanci na addini da Allah ya ba wa kowa. Ba wanda Allah ya tirsasa shi ya ce dole sai ka yi kaza, a'a, shi dai ya yi maka bayanin gaskiya, Ya rage maka kabi, ya maka bayanin ƙarya, ya rage maka ka guje mata. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Wa hadainahu an-najdain. To wannan shine adalci. Duk wani abu da zaka yi ya zama kana da hujja ta yinsa ko kana da hujja ta barinsa, domin a lahira kai Allah zai tambaya. Baka cewa na yi ne saboda wane ya ce, a'a, me hujjar da wanan ya baka wacce ta gamsar da kai kai kake yi ɗin? Ko na yi ne na tarar da iyayena da kakannina suna yi, wannan ba hujja ba ce. Me hujja da dalilan da ka gamsu da shi na cewa iyayenka suna yi ya zama kai ma kana yi? Da haka hujja ita ce abin bi ba mutum ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne Allah ya ce mu bi shi, amma duk wanda ba annabi ba to ana bin sa ne saboda hujja da dalili da ya kawo. In kwa bai da hujja bai da dalili, kowane ne ka ƙyale shi. Wannan shine abin da Allah ya ce, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ku ba abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku, kada ku bi waɗansu masoya ku bar abin da Allah ya ce ku bi. Qalilan ma tadhakkarun, amma kaɗan ne daga cikin mutane suke da hankali da suke gane wannan. To da ka dai hujja ita ce madogara ta ayi ko a bari a addini. Da haka a nan Allah ya ce qul hatu burhanakum, ka ce da su ku zo da hujjojinku, ku zo da dalilanku. Wannan ana magana ne fa akan kafiran Makka maguzawa, su ma an ce su zo da dalilansu da suka dogara da su wajen bautar gumaka. To haka Yahudawa, Ubangiji madaukakin sarki ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka ce ku zo da hujjojinku da dalilanku na ƙin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Qur'ani da kuma bin Annabi Musa da Attaura da kuke yi a yanzu a da'awarku. To ku zo da hujjoji da dalilai da suka nuna haka. Daidai da qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, ku zo da Attaura a karanta inda gaske ku masu gaskiya ne. To sai Allah ya ce hadha dhikru man ma'i, ka ce wannan shine ambato na waɗanda suke tare da ni. Ma'ana duk wani mutumin kirki wanda yake kan turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine aqidarsa, wannan shine tafarkin da yake akai na yin addini da hujja, yin addini da dalili. Duk abin da ka ce masa ayi zai ce maka meye hujja, meye dalili. An gane ko? Daidai da faɗin Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Da haka yana daga cikin hanyar da ake gane mutanen ƙwarai, masoya annabi na gaskiya wanda suke kan turbarsa, ya zama suna bautawa Allah da dalili ba da molanka ba. Amma duk mutumin da yake yin addini da molanka ba dalili, sai hauragiya sai hayaniya, to wannan baya tarayya da annabi tarayya ta gaskiya, sai dai tarayya ta da'awa. Kawai a baki zai ce shi masoyin annabi ne, amma a aikace kuma zaka ga duk ayyukansa yana yi ba irin na annabi ba. Bal ma wani lokaci abin takaici zaka samu kuma shi yake kyamatar ayyukan annabin. Idan da gaske kai masoyin annabi ne, sai aka ce maka ga yadda annabi ya ce a sa kaya, to ai ba za ka tsallake haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ƴaƴa maza su ja tufafi a ƙasa. To kaga kai ma inda gaske masoyinsa ne haka za a gani. Manzo Allah ya umarci ƴaƴa maza su tsayar da gemu. To kaga in masoyinsa ne na gaske kai ma sai ka tsayar. To amma ba ka dawo kana adawa da gaba da waɗannan ba. Kuma manzo Allah ya ce ku yi riko da sunnata, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ku yi riko da sunnata da sunnar halifofi na shiryayyu. To kaga in kai masoyin annabi ne na gaske, abin da annabi ya ce a riƙe sai ka riƙe. Wannan shine alamar soyayya ta gaskiya. Amma ita soyayyar da babu biyayya a cikin ta sai maganar baki, to wannan da'awar soyayya ce, amma ba soyayya bace ta gaskiya. Da haka law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda a ce soyayyarka ta gaske ce, to za a ga kane wa annabi biyayya. Domin ita haƙiƙanin soyayya tana tabbatuwa ne a cikin biyayya. Duk wanda kake so za ka bi shi. Amma duk wanda kace kana son sa kuma baka bin sa, to ƙarya kake yi, kawai faɗa ce ta baki. So da haka mu fahimci wannan ƙwarai da gaske, yana da matuƙar muhimmanci. San annabi ba kaɗe-kaɗe ba ne da raye-raye da da'awa Amma tare da saba wa koyarwarsa. Kaga mutum kwata-kwata a shigarsa bai yi kama ma da shigan musulmi ba, wai amma mawaƙi ne mai begen annabi ne. Kai ga askin bammali ko tara gashi irin na arna, ga shiga wani haddasar ƙauya, amma duk soyayya ce ta annabi, su ne ma jagororin masoya. Wal iyazu billah, wannan ƙarya ne. Da aka soyayyar annabi tana cikin biyayyarsa da san sunnarsa da yaɗa sunnarsa da ba ta kariya daga masu kawo mata hari na magauta na ciki da na waje. A ce annabi ya yi kaza, wani ya zo ya ce ba za a yi ba ko shi bai yadda ba, to wannan sai inda ƙarfinka ya ƙare. Wani daga cikin sahabbai wata rana yana tafiya sai ga wani ɗan uwansa yana jifa a cikin gari da gwafar danko, sai ya tsaya ya ce masa, kai, annabi ya hana mu jifa da gwafar danko a cikin gari. Shikenan sai ya tafi ya bar shi, sai sake dawowa sai tarar da shi yana jifan, sai ce, kai, na ce maka annabi ya hana jifa da gwafar danko a cikin gari kuma ka sake ci gaba da yi? Ya ce, to na rantse da Allah ba za mu sake haɗa gari da kai ba. Tun daga nan duk ranar da ya ji wannan ɗan uwan nasa ya zo gari, to shi kuma ba zai kwana a garin ba, zai fita, saboda kishin annabi sallallahu alaihi wasallam na an taɓa sunnarsa. Abdullahi ɗan Umar yana karantar da tabi'ai, manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallacin Allah. Ma'ana duk mutumin da matarsa ta ce zan zo masallaci, to bai da ikon ya hana ta. To sai ɗan Abdullahi ɗan Umar, wani ana ce da shi Bilal, sai ce gaskiya zamani ya lalace, yanzu mata ba sa yin shiga ta gari, suna fesa turare, suna kaza, mu dai gaskiya ba za mu ban matanmu ba. Abdullahi ɗan Umar ya ce, kai, ina ce maka annabi ya ce, kana cewa kai ba za ka ban matarka ba? Ya ce baka san cewa saɓa wa annabi shi yake lalata zamani ba, bin annabi shi yake gyara zamani ba? Ya masa fata-fata, ya zage shi ciki da waje. Saboda me? Saboda kishin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau zaka samu mutane wai abokansu, ƙawayensu su ne maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga wai wasu da sunan musulmi har zuwa coci suke yi, wai suna ta kiristoci wai murnar Kirsimeti. Wanda murnar Kirsimetin nan rushe addinin da manzo Allah ya zo da shi ba ne, ya zo da shi ne fa kwata-kwata na tauhidi. Shi ya zo da batun cewa Allah bai haihu ba, Allah ba yi da ɗa, Allah ba a haife shi ba, Allah ɗaya ne. Su kuma kiristocin nan suna cewa ba haka ba ne, Allah yana da ɗa, yana da mata, wane ma Allah ne. Kuma wai kana tutiyar cewa wai kai annabin nan kake bi, addininsa ka yarda da shi, kuma ka je taya masu wannan murnar ta cewa Allah yana da ɗa murna. Kaga wannan ƙaryar soyayya ce. Duk mutumin da yake wannan da sunan addini, wallahi ƙarya yake yi. Ba addini ne a gabansa ba, ba addinin musulunci yake ba, sharholiyarsa kawai yake yi. Shi yasa Allah ya ce wa dharil ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya. Rabu da waɗanda suka mai da addinin su wasa da wargi. Su addini ba a bakin komai yake ba a wajen su, wasa ne kawai da bukukuwa. Yau bikin kaza, gobe bikin kaza, jibi bikin kaza, duk addini ya kare a biki, duk addini ya kare a taro. Ba magana ilimi da sanin ya addinin yake da kuma bautawa Allah kamar yadda ya ce, ba wannan. In ma ka zo kana maganar a yi ilimi, a san Allah, a san yadda za a bauta masa, a kawo hujja kafin a yi ibada, a san me Allah ya ce kamar yadda malamai suka faɗa, kai kai ne ɗan adawarsu. Wanda duk malaman musulunci sun rubuta wannan. Farkon abin da ya zama wajibi akan dukkan baligi mai hankali shine ya san addininsa, ya san me Allah ya ce, me haƙƙin Allah a kansa, ya Allah ya ce a bauta masa, me haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine addini na gaskiya. Da haka shine ma'anar hadha dhikru man ma'i, wannan shine ambato na waɗanda suke tare da ni. Ma'ana duk wanda yake tare da ni tarayya ta gaskiya, ta imani, ta biyayya, to zaka samu wannan abun shi ma akai yake. Maganar Allah bai da ɗa tauhidi kenan, Allah bai da kishiya, Allah bai da abokin tarayya, ba wanda ake bautawa sai Allah. Annabawa ba alloli ba ne, ba abun bauta ba ne. Mala'iku ba alloli ba ne, ba abun bauta ba ne, ba kishiyoyin Allah ba ne, ballantana kuma shehunnai. Duk wanda yake tare da manzon Allah akan tafarkinsa, to zaka samu wannan maganar ta dame shi, maganar tauhidi, tauhidi, tauhidi. Sannan magana ta biyu, Addini ba a yi sai da hujja, sai da dalili. Qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'i wa dhikru man qabli. Kuma wannan shine ambato na waɗanda suka gabace ni, ma'ana annabawa ma akan haka suke. Duk wani annabi bai da wasa akan maganar tauhidi. Duk wani annabi baya ɗora mutanensa akan aiki da ka, yana ɗora su ne akan bin hujja da bin dalili. Ubangiji ya ce balbari dai aktsaruhum, mafi yawan mutane, la ya'lamuna al-haqqa, ba su san gaskiya ba, fahum mu'riduna, shi yasa suke faɗa da ita. An bar mutane jahilai, an ki a koya musu addini, an cusa musu bukukuwa da san zuciya, ba su san gaskiya ba kuma suna faɗa da ita, kuma su a tsammanin su su ne akan gaskiyar. To shine Allah ya kwance musu zani a kasuwa, ya ce bari dai aktsaruhum la ya'lamuna al-haqqa, da yawan mutane gaskiyar ma ba su santa ba, fahum mu'riduna, shi yasa suke bijire mata, shi yasa suke kangare mata. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana wayan mana da kai ne dangane da sha'anin addini, dangane da yadda ya kamata mu kasance, dangane da yadda za mu bauta masa bisa ga basira subhanahu wata'ala. Ibn Kasir ya ce da Allah ya ce haza zikiru man ya'ni alquran, wannan shine zikirin wanda ke tare da ni, ma'ana alqur'ani da duk wanda yake kan koyarwar alqur'ani. Wa zikiru man qabli ya'ni alkutub almutaqaddama, haka nan kuma littattafan da suka gabata, duk wannan abin shi ne abin da suka zo da shi, korewa Allah kishiya da kadaita shi da ibada da kuma gina mutane akan yin ilimi da kuma yin aiki da ilimi. Sai ce ala khilafi ma taqulunahu, duk waɗannan abubuwan da na ambata, Qur'ani da littattafan da suka gabata, annabawa da sahabbai, suna kan saɓanin abin da ku kuke faɗa, ku kafirai kuma kuke riyawa. Fa kullu kitabin unzila ala kulli nabiyyin ursila, duk wani littafi da aka saukar ga wani annabin da aka aiko, natiqun bi annahu la ilaha illallah, sun tabbatar da cewa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Walakin antum ayyuhal mushrikuna la ta'lamuna al-haq, to amma sai dai matsalar ku mushrikai da masu son zuciya ba kuma san gaskiyar ba, fa antum mu'riduna anhu, dan haka kun bijirewa gaskiya ba tare da kun sani ba, ko kun sani amma kuma kun take sanin saboda wasu biyan bukatu naku na kankin kanku. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aiko wani manzo ba kafin ka face sai da muka yi masa wahayi cewa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, da haka ku taru ku bauta mu. A wata ayar ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Tambayi waɗanda muka aiko kafin ka na daga manzanninmu, shin mun taɓa sanya wani abin bauta koma bayan Allah da za su bautawa? Amsa shine a'a. A wata ayar Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Mun aiko kowace al'umma da manzo da saƙon cewa a bautawa Allah kuma a nisanci bautar wani Allah. Da haka Ibn Kasir ya ce fa kullu nabiyyin ba'athahu Allah yad'u ila ibadati Allah wahdahu la sharika la. Duk wani annabi da Allah ya taɓa aikowa ya kirayi mutanensa ne zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wal fitratu shahidatun bidhalika aidan, kuma ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da 'yan adam ita ma tana shaida akan haka. Ma'ana ɗan adam ko da a ce ba a aiko masa annabi ba, ba a saukar masa da littafi ba, in dai yana nan a yadda Allah ya halicce shi, to zaka ga yana bautawa Allah ɗaya ne. Saboda duk wani ɗan adam Allah ya halicce shi ne bisa ga haka a cikin halittarsa. Shi yasa Allah ya madaukakin sarki ce fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Wannan ita ce asalin halittar da Allah ya halicci mutane akai ta addini na tauhidi. Shi yasa a hadisi kudusi Ubangiji madaukakin sarki ce khalaqtu ibadi hunafa, na halicci bayina akan tafarki madaidaici na tauhidi da kadaita Allah. Faja'atuhum ash-shayatinu, daga baya shedanu ne suke zuwa, fajtalathum an dinihim, su jirkita musu ɗabi'a da halayya, su raba su da addinin su na gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ma min mauludin illa yuladu alal fitra, ba wani ɗa da ake haihuwa face an haife shi akan addinin musulunci, addinin gaskiya. Fa abawahu, sai dai iyayensa ne, yuhawwidanihi, suke mai da shi ba yahude, aw yunassiranihi, ko su mai da shi ba nasare, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba maguji. Amma asali duk wata halittar Allah ta bil adama dai kam Allah ya yi ta ne akan fitra, Ta bauta masa shi kaɗai, babu abokin tarayya.
أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ya ce wa ma arsalna, ba mu aiko ba, min qablika, kafin ka, min rasulin, na wani manzo, illa face nuhi ilaihi, mun yi masa wahayi, annahu la ilaha illa ana, cewa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai ni, in ji Allah, fa'budun, dan haka bayi ku bauta mun. To wannan yana nuna kowane annabi an aiko shi da kalmar shahada, la ilaha illallah, wanda ita ce rukunin farko cikin arkanul Islam. Kaga wannan ya tabbatar da cewa dukkan annabawa sun zo da rukunan musulunci guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah, iqamis sala, ita'uz zaka, saumu Ramadan, hajjul bait. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan a cikin ayoyi mabambanta game da annabawa. A nan ya dunkule su gaba ɗaya, ya ce na aiko su da la ilaha illallah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illallah. Wannan shine ka'ida. To sannan kowane manzo a zamaninsa shaidawa da shi shine cikon kalmar shahadarsa. A zamanin Annabi Musa in an ce la ilaha illallah sai a ce Musa rasulullah. A zamanin Annabi Ibrahim in an ce la ilaha illallah sai a ce Ibrahim rasulullah. A zamanin Nuhu in an ce la ilaha illallah sai a ce Nuhun rasulullah, shine cikon kalmar shahada. To shine mu ma a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ka ce ashhadu an la ilaha illallah sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To shine kalmar shahada ta cika. Ɓangarenta na farko kaɗaita Allah da bauta, ɓangarenta na biyu biyayya ga annabin da Allah ya aiko maka, domin dukkan annabawa suna da haƙƙi akan mutanensu sai sun yi musu biyayya. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba face sai da muka wajabta ai masa da'a da izinin Allah. Ma'ana Allah ne ya ce ai masa. Shi yasa Annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa ani ibudullaha wattaquhu wa ati'un. An gane ko? Ku bauta wa Allah, ku ji tsoronsa, ku kiyaye dokokinsa, sannan ni kuma ku yi min da'a. To haka nan zaka ga a cikin suratu Shu'ara da Allah ya ta kawo labaran annabawa haka suke faɗa, ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin ghairu. Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta da gaskiya da cancanta in ba shi ba. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni kuma ban ce ku biya ni wani lada ba, kawai abin da nake umarta ku da shi shine in kun kaɗaita Allah da bauta, ni kuma ku yi mun biyayya cikin duk abin da na gaya muku na Allah ɗin, domin shi ya aiko ni. Banda wannan babu wani abu da nake tambayar ku. To da haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana rukuni ne na farko daga cikin rukunan musulunci ana. Da haka rukunan musulunci dukkaninsu sun zo a cikin Alkur'ani, kuma dukkaninsu annabawa sun zo da su. Sai dai cewa annabawa sun zo da sallah ba yana nufin sallah iri ɗaya ba, amma dai kowa a shari'arsa akwai sallah. An gane ko? Cewa annabawa sun zo da azumi ba yana nufin azumin iri ɗaya ba ne, a'a, amma dai kowa a shari'arsa akwai azumi. Cewa annabawa sun zo da maganar zakka da aikin hajji ba yana nufin iri ɗaya ba, amma ana nufin kowa a cikin shari'arsa akwai zakka kuma akwai maganar aikin hajji. Bisa ga ka'idar likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa akwai shari'arsa, kowa akwai tsarin da Allah ya ɗora shi shi da al'ummarsa su rayu akai. Amma dai akwai tushe da asali wanda akai ake, shine wannan rukunnan guda biyar na musulunci. Kowane annabi ya zo da waɗannan. Sai Allah ya ce mi.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
To cewa annabawa sun zo da shika-shikan musulunci biyar dukkansu, wannan ya tabbatar maka da cewa asali tushensu guda ne, wanda ya aiko sun abu guda ne, shine Allah. Kuma wannan ya nuna maka asalin addininsu guda ne, domin tushen addinan duk guda ne. To shine Allah yake nuna mana duk da hakan, a madadin duk mutane su yadda su sallama, Tunda annabawa ba su bambanta ba ta fuskar rukunnan musulunci, ta fuskar kasaƙon tauhidi, ta fuskar wajabta wa mutane su yi musu ɗa'a bisa ga hujjoji da dalilai. To amma duk da haka sai da aka samu wasu suka kangare. Shine Allah ya ce wa qalu, duk da haka wasu sun ce ittakhadha ar-rahman waladan, Allah Ubangiji mai rahama ya riƙi ɗa, ma'ana wai Allah yana da ɗa. Wanda wannan mugunyan magana ce wanda kafirai suke faɗarta, wanda haɗarinta ba ƙarami ba ne. Mun karanta a tafsirinmu na suratu Maryam, Ubangiji ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Suna cewa wai Allah ya riƙi ɗa. Sai Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da abu mai girman gaske. Takadu samawatu, ya kusanta sammai, takhiru, ta tsage ta fado, a takadu samawatu ya tafattarna, ya rage kirs sama ta tsatsage, wa tanshaqqul ardu, ƙasa ma ta rubta, wa takhiru aljibalu hadda, duwatsu kuma su rugurguje su rushe su zama gari, an da aule rahmani walada, in an ce Allah ya riƙe da. Ma'ana magana tana da girma, tana da haɗarin gaske. Shine a wata aya Allah maɗaukin sarki ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Suna cewa Allah ya riƙi ɗa, tsarki ya tabbata ga Allah, ma'ana ya wuce a ce da shi yana da ɗa. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, wa annahu wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm. To da haka dai Allah bai da ɗa. Malamai suka ce inda Allah yana da ɗa to dole shi ma ɗan zai zama Allah, domin dole ɗa yana gadon uba, kuma dole ɗa jinsi ne na ubansa. To kaga ko tunda Allah bai da ɗa ya daɗa tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne. Dan tabbas da yana da ɗa to ɗan nan shi ma za a ce da shi Allah. Shi yasa duk wanda suke bautawa wani koma bayan Allah, musamman waɗanda suka ce Allah yana da ‘ya'ya, hujjar su in dai ‘ya'yan nan na Allah ne to su ma alloli ne, sun cancanta a bauta musu. Shi yasa zaka ga kafin su bauta wa wani ɗin sai sun fara yi masa shiri na cewa ai ɗan Allah ne, sai sun fara bashi wannan bakin ɗin da kariyar, domin in ba haka ba ƙaryarsu za ta fi fitowa fili a ce da su to ya za ku bauta musu alhalin su ba alloli ba ne. To amma yanzu in ka ce musu ya kuke bauta wa wani alhalin ba Allah ba ne, sai ce ai ɗan Allah ne, ɗaku ai yana da gadon uba, ɗaku ai jinsin uba ne. Kenan kaga aƙidar Kiristoci masu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, suna ce maka shi ma ɗin Allah ne. To haka nan masu cewa Annabi Uzairu Allah ne cikin Yahudawa, su ma aƙidar su ai Annabi Uzairun Allah ne, tunda ɗan Allah ne, don haka shi ma yana da sifofi na Allahntaka. To shi yasa zaka ga Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cewa Isa yana kaza yana kaza, wanda wannan kaza kaza ɗin ai shi Allah baya yi. Misali, Ubangiji madaukakin sarki ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani da'a. Annabi Isa dan Maryam manzo ne daga cikin manzanni, kuma wasu manzannin ma sun riga shi. Mahaifiyarsa kuma siddiqiya. Waɗannan sifofin zaka ga Allah baya yin su. Ubangiji baya gyangyaɗi ballantana ya bacci saboda kamala, domin in dai Allah zai yi bacci to zai buƙaci wajen kwanciya, to kaga tawaya kuma ta bayyana. Shi yasa ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya kama Allah ballantana mai bacci, da haka bai da buƙatar wajen kwanciya. Amma kai kwa ɗan adam kana buƙatar makwanci, wannan kuma tawaya ce. Kana buƙatar abinci don yunwa tana kama ka, wannan kuma tawaya ce. Kana buƙatar mata, kina buƙatar miji, kana buƙatar ‘ya'ya, to wannan duk tawaya ce. Allah ba zai yi ya zama haka ba. An gane ko? Shi Allah alhayyul qayyum ne, rayayye dawwamamme, tsayayye da zatinsa ta kowace fuska, baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai, shi kuma kowa da komai suna buƙatarsa.
Shine ma'anar qul huwallahu ahad Allahu samad. Kace Allah ɗaya ne sannan mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata. Kowa yana bukatarsa amma shi baya buƙatar kowa. Shine ma'ana as-samadu. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai da sa'a subhanahu wa ta'ala. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce sun ce Allah ya riƙe ɗa, subhanahu tsarki ya tabbata gare shi. Bal bar wannan zance, Allah bai da ɗa. Ibadun mukramuna, mala'iku da suke jingina masa a matsayin ‘'ya'ya ba ‘'ya'yansa ba ne, bayinsa ne masu karamci wanda ya girmama su ya mutunta su. Shine ma'anar ibadun mukramuna, daga alkaramu ne, karamu shine girmamawa. To da haka cikin halittar Allah guda biyu kaɗai Allah a Ƙur'ani ya ce ya girmama, ɗan adam sai mala'ika. Walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. To sai kuma mala'iku a nan ya ce musu bal ibadun mukramuna, a wani waje ya ce kiramin barara, masu girma masu daraja. To meye girman meye darajar? Shine Allah ya zaɓi manzanni a cikin su. Annabawa da manzanni kaɗai a cikin mutane da mala'iku ake samun su, ba a samu a cikin wata halitta in ba su ba. Shine Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓar mala'iku daga manzanni daga cikin mala'iku da kuma cikin mutane. Babu manzanni cikin aljanu. Shi yasa za ku ga aljanu annabawan mutane su ne annabawansu, annabawan mutane su suke musu wa'azi, annabawan mutane su suke shiryar da su. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bihi, shaida ce. Wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Daka su aljanu suna jin wa'azin annabawan mutane ne kuma su ne musu biyayya, wajibi ne kuma akan su haka. An gane ko? To amma su aljanu a cikinsu ana samun masu wa'azi, amma ba annabawa ba ne, ba manzannin Allah ba ne, masu wa'azi. Su Allah ya kira su da munzirina. Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina. Da haka a cikin aljanu akwai masu wa'azi, akwai masu gargaɗi, amma ba annabawa ba, ba manzanni ba. Amma a cikin mutane akwai masu wa'azi, kuma akwai annabawa, kuma akwai manzanni. Haka a cikin mala'iku akwai masu wa'azi, akwai annabawa, kuma akwai me manzanni. A cikin mala'iku kai akwai annabawa, akwai manzanni, amma babu me, babu masu wa'azi, babu masu gargaɗi. To shine Allah madaukakin sarki ce bari dai su mala'iku ba ƴaƴan Allah ba ne, ibadun bayinsa ne, mukramuna, waɗanda ya girmama. To shine Allah ya ce la yasbiqunahu bil qawli, ba sa riga Allah magana, ma'ana su faɗa kafin ya faɗa ba sa yi saboda tsantsar biyayya. Ashe kenan yana daga cikin biyayya in kana girmama na gaba ka rinka jira yayi magana kafin kai ka yi magana. Cikin shaidar da Allah ya wa mala'iku ta girmama shi da suke yi, ba sa faɗa kafin ya faɗa, ma'ana ba sa cewa abu kaza daidai ne sai in suna da hujja, ba sa cewa abu kaza ba daidai ba ne sai in suna da hujja, ba sa aikata wani abu da sunan ibada sai Allah ya ce su yi, ba sa barin wani abu da sunan biyayya ga Allah sai in ya ce su bari. Shine daidai da faɗin malam mai ahlari, wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukuman lahi fihi. Bai halatta ba ga dukkan wani baligi mai hankali na mutum ko na aljani ko na mala'ika ya aikata wani aiki da sunan ibada har sai ya san hukuncin Allah na ayi ko a bari. Wannan ita ce tsantsar ibada, wannan ita ce biyayya. Da haka mala'iku ba sa fara yi sai Allah ya ce, ba sa bari sai Allah ya ce. To wannan kamar ana gaya mana ne mu ma haka za mu kasance. Kada ka kuskura ka faɗi wani abu da sunan addini sai kana da hujja. Kada ka kuskura ka aikata wani abu da sunan ibada sai kana da hujja. Domin Allah shi ake bautawa, shi kuma ba da ka ake bauta masa ba, da umarninsa ake bauta masa. In ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari. Ga annabawa nan ya turo mana, ya wajabta mana mu koyi addini daga wajensu, mu yi musu biyayya.
Da haka duk abin da Allah yake so wannan annabawan za su gaya mana, duk abin da baya so za su tsoratar da mu. Duk abin da annabi bai ce mu yi ba, to wannan abin Allah baya so a yi. Dan da yana so a yi zai ce a yi, zai aiko annabi da bayanin a yi. Duk abin da annabi bai ce mu bari ba, to wannan ya nuna mana cewa Allah bai hana mu yi ba, in dai da sunan rayuwa ne, in dai da sunan biyayya ne ga Allah. In kwa da sunan addini ne, to dan Allah bai ce mu yi ba, ba za in Allah bai ce mu yi ba, ba za mu yi ba. In kuma bai ce mu yi ba, to kar mu yi. In kuma da za mu yi bai ce mu yi ba, to mun yi kuskure. Haka in Allah baya son mu yi kuma zai ce kar mu yi. To wannan umarnin na ayi in yana so a yi, a bari in yana so a bari, shine ibada. An gane ko? To da haka mala'iku wannan ita ce ɗabi'arsu, ba sa yi wa Allah riga malam masallaci, su faɗa kafin ya faɗa, su yi kafin ya ce, su bari kafin ya hana, ba sa yi. Shi yasa mu ma ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samiyun alim. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku girga Allah, kar ku riga manzo Allah, ma'ana ku rinka yi Allah bai ce ba, ku rinka yi manzo Allah bai ce ba, kar ku yi haka. Kaga nan umarni mu yake ba mu, su kuma mala'iku shaida yake musu akan cewa su daman haka suke. Ma'ana kenan a fakaice ana so mu mu kasance me kamar su, kar mu yi sai da hujja, kar mu ce sai muna da dalili. Ubangiji ya ce wahum, su kuma su dai mala'ikun bi amrihi ya amaluna, da umarnin Allah suke aiki, sai abin da ya ce shi suke yi. Daidai da faɗin la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa saba wa Allah umarni, kuma duk abin da ya ce su yi suna yi. Ubangiji ya ce ya alamu ma baina aidihim, Allah yana sane da abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su, wala yashfa'una, kuma ba sa yin ceto illa liman irtada, sai ga wanda ya yadda. Wa hum bi amrihi ya'malun, kuma su wa hum min kashiyatihi mushfiqun, kuma su masu tsananin tsoro ne da taka tsantsan game da sha'anin Allah saboda tsoronsa da suke ji subhanahu wata'ala. To cewa ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Ubangiji ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke bayan su. Wasu malamai sun ce abin da ke gaba gare su shine lahira, abin da ke bayan su kuma shine duniya. Waɗansu malaman suka ce abin da ke gaba gare su shine umarnin da ya ce su yi yanzu, abin da ke bayan su umarnin da zai sa su nan gaba. Ma'ana dai Allah yana da cikakkiyar kula da bayansa, hatta mala'ikun nan da kake gani Allah yana lura da su. Daidai da wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. To haka ma mutane Allah ya ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma. A wata ayar wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. To da haka dai Allah madaukin sarki masani ne game da bayinsa, sawa'an mutane ne ko aljanu ko mala'iku ko dukkan sauran halitta. Duk wani abu da suke gudanarwa Ubangiji yana sane da su kuma yana kula da su. Wala yashfa'una, mala'iku ba sa ceto illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda a ceta. To wannan ayat ta tabbatar da cewa mala'iku suna ceto, amma su ma cetonsu da sharaɗi. Sharaɗin shine me? Sai in Allah ya yarda su yi ceton sannan za su yi. Kaga kenan sharaɗin ɗaya ne da na mutane. Mutane ma akwai masu ceto, amma da sharaɗin sai Allah ya yarda. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba wanda ya isa ya ceto sai da izinin Allah, sawa'an mutum ne ko mala'ika ne. A wata ayar ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da yawan mala'iku a sama la tanfa'u wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum, da yawa mala'iku a sama ceton su ba zai amfanar ba illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah yayi izini liman yasha'u, ga wanda yake so a ceta, wa yarda, kuma ga wanda ya yadda ya ceta. Idan Allah yana so a cece ka, to sai ya zaɓo wani mala'ika daga cikin mala'iku sai ce kai wani je ka ceto wani. Shi mala'ikan an masa izini, kai kuma an yadda da a cece ka ɗin. To kaga duk wannan sai ke daɗa nuna mana cewa shi ceto na addini wanda musulunci ya tabbatar, sharaɗinsa dole ne sai Allah ya yi izini. Shi kansa wanda zai yi ceton ba gaban kansa zai ba, bai isa ba kowaye shi, ko annabi ne ko mala'iki ne ko wani salihin bawa ne, ba zai yi ceto ba sai da me?
Sai da izinin Allah. Ashe kaga kenan asali dai Allah shine uwa uba, shine abin abautawa, shine abin a tsorace shi, shine wanda in ya yadda a cece kan za a cece ka, in bai yadda ba ba wanda zai cece ka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba sharaɗi ba ne wanda zai yi ceto ma zai san wanda zai ceta. A'a, ko kuma zai ceci wanda yake ya ga dama. Yanzu wani ya ce da kai zan cece ka a lahira, to ya yi maka ƙarya tun a farko, domin shi kansa bai san ma zai yi ceton ko ba zai ba. Sannan in zai yi ceton ba fa shi zai ceci wanda yake so ba, sai wanda Allah ya ce je ka ka ceto. To wannan shine ceton da musulunci ya yadda da shi. Da haka dole ne sai an samu al'iznu fi shafi'i ko lishafi'i wal iznu fil mashfu'i, sai an samu izini ga wanda zai yi ceto da kuma izinin wanda za a ceta. To wannan kenan. To amma abin da za mu rinka ji Kiristoci suna faɗa, wanda wasu musulmi suka aro suka yafa, suna yin abin da suka ga dama, suna cewa su wane ne za su cece mu. Tun daga duniya sun naɗa wasu rawanan ceto, ko su waɗansun sun naɗa wa kansu. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. To shi yasa Allah madaukakin sarki a ranar lahira zai ce aina shufa'a'ukum allazina kuntum tas'umun, ina waɗanda kuke riya cewa za su cece ku. Qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sun yi asara, sun taɓe, duk abin da suke cewa zai faru yau sun ga bai faru ba. To ballantana wani shehi ko wani wali ya zo yana ce maka kai abin da kaga dama shi zai cece ka, in an je lahira zai tsaya ma a gaban Allah. To ya yaudare ka, ya cuce ka. In ka biye masa to kai ma ka yaudari kanka, ka cuci kanka. Da ka ceto gaba ɗaya a hannun Allah yake. Qul lillahi shafa'atu jami'an, duk ceto a hannun Allah yake. Ma'ana shi zai yi izini a yi, kuma shi zai faɗi wanda za a ceta. To kaga kenan asali shine bawa ya tsaya ya bauta wa Allah, ya bi Allah. Idan ma ceton ne ya neme shi a wajen Allah. An gane ko? In ma ceton ne ya sani Allah ne zai ce a yi, ba wani ba ne ba. Ballantana ka bar Allah ka kama wancan wani kana tsammanin zai iya ceton ka dan kankin kansa, to ba zai iya ba kowaye, kuma Allah ya riga ya gaya maka. Da haka hatta mala'iku za su yi ceto, amma sai da sharaɗi, sai da ƙa'idoji. Wala yashfa'una illa liman irtada. To sannan Allah ya ce wa hum min khashyatihi mushfiquna, kuma mala'ikun da kake gani cike suke da tsoron Allah. To in mala'ikan da zai cece ka shi ma yana tsoron Allah, to kai kuma da za a ceta me ya kamata ka yi? Kai ma ka tsoraci Allah. In so za mu nema kai ka fi su tsoron Allah da zai yi.
Ba da lada.
Da haka Ibn Kasir ya ce wannan ayat ta wala yashfa'una illa liman irtada kamar faɗin Allah ne man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, da faɗin sa wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Sai ya ce fi ayatin kathiratin fi ma'ana zalika, akwai ayoyi da yawa wanda suka zo da bayani game da haka. Da haka wahum min khashyati mushfiquna ay min khawfihi wa rahabatihi, mala'iku suna cikin firgici da tsoro saboda tsananin sanin Allah da suka yi da kuma tsoronsa da suke ji. Shi yasa a wata ayar ya ce yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, suna jin tsoron ubangijinsu da yake saman su, saman su ta fuskar zati, saman su ta fuskar iko, uluwus sifa wa uluwuz zat, qahru sifa wa qahru zat, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Wanda wannan yana nuna Allah yana sama. Yace wa huwa al-qahiru shine marinjayi, fawqa ibadihi a saman bayinsa. To sannan ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron ubangijinsu wanda yake saman su, saman su ta fuskar isa, saman su ta fuskar zati. Duk wata halittar Allah a ƙasan zatinsa take, shine a sama. To daka suna jin tsoron ubangijinsu. Mushfiquna suna cikin fargaba da tashin hankali na su kansu ba su sanya Allah zai da su ba. To wannan shine tsantsar sanin Allah. Sanin Allah yana gadar maka da ka tsoraci Allah, shine sanin Allah. Shi yasa duk wanda kaga yana sakaci da bin Allah, yana gaya wa Allah maganar da ya ga dama, yana ganin zai yi abin da ya ga dama ba matsala, to wallahi bai san Allah ba. Amma wanda ya san Allah to ya san inna rabbaka fa'alul lima yurid. Shi Allah mai yin abin da ya ga dama ne, kuma ba a haike masa, lallaba shi ake, bin sa ake, risina masa ake yi, subhanahu wata'ala. Shi yasa hatta annabawa Allah ya ce tsoro na suke, mala'iku ya ce tsoro na suke, wahum min khashyatihi mushfiqun.
Annabawa kuma ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Bauta man suke dan neman ladana da tsoron azabata, kuma tsoro na suke, inji Allah. To idan annabawa suna tsoron Allah, mala'iku suna tsoron Allah, kai kuma ɗan adam waye kai da ba za ka tsorace shi ba? Rashin sanin sa ne da ganganci yasa kake ɗaukan sha'anin Allah abun wasa. Allah ya fi ƙarfin wasa, subhanahu wata'ala. Sai ce mi?
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah ya ce wa man yaqul minhum, duk wanda ya faɗa daga cikin su, su suwa? Su mala'iku, domin ana magana ne akan mala'iku tun daga faɗin bal ibadun mukramuna la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyati mushfiqun. To da ka su waɗannan mala'iku da ake muku magana akai, Ubangiji ya ce wa man yaqul minhum, duk wanda daga cikin su ya ce inni ilahun min dunihi, ni abin bauta ne koma bayan Allah, ma'ana ya kira mutane zuwa ga su bauta masa, to Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa zalika najzihi jahannama, wannan sai mun sashi autar jahannama. Ma'ana wannan yana nuna maka ko mala'iku suka yi shirka me Allah zai musu? Azaba. To ina kuma ga mutum? Kamar yadda ya ce ko annabawa ne suka yi shirka zai musu azaba, to ina kuma ga wanda ba annabi ba? Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ubangiji ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi maka wahayi ne wa annabawan da suka bace ka wahayi, in dai wani daga cikin ku yayi shirka wallahi sai ne masa azaba. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. To haka mala'iku. To wannan duk shine abin da ake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Allah ya san mala'iku ba za su yi shirka ba, annabawa ba za su yi shirka ba, amma yana nuna mana haɗarin shirka ne da nuna mana cewa duk wanda yake shirka Allah baya ƙyale shi, ko matsayinsa ya kai na annabi kuwa, ko matsayinsa ya kai na mala'iki kuwa. To ina kuma wanda bai kai annabi ba, bai kai mala'ika ba? Ka sani in ka yi shirka Allah ba zai ƙyale ka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafartawa idan aka mutu ana masa shirka, amma laifin da bai kai shirka ba yana gafarta shi kuma ga wanda ya ga dama. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ya mutu yana shirka, hakika makomarsa ita ce wuta, Allah kuma ya haramta masa shiga aljanna har abada. Yana daga cikin shirkan nan shine roƙon wani abin da ba mai iya yi sai Allah, amma ya zama kana roƙon wani ya yi maka, ya zama kana roƙon haihuwa a wajen wani ba Allah ba, irin yadda za mu ga ana roƙon shehunnai ko ana roƙon su arziki ko ana roƙon su kariya daga wata musiba ko neman wata ɗaukaka a wajensu ko neman arziki. Wannan duk shirka ce. Ubangiji madaukakin sarki ya ce qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha, Allah shi ke ba da mulki. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr. Kaga wannan da aikin Allah ne. Fabtagu indallahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To wannan duk haƙƙin Allah ne. Zaka tashi Allah zaka ambata, zaka zauna zikirin zama Allah zaka ambata, zaka kwanta bacci Allah zaka ambata, ka farka Allah zaka kira, zaka ci abinci Allah zaka ambata, ka gama cin abinci Allah zaka godewa. To wannan shine ibada. Zaka yi rantsuwa da sunan Allah, zaka yi magiya da sunan Allah, zaka roki Allah ka roke shi kai tsaye. Kakka ce Allah dan wane, wannan raini ne, ba a cewa Allah dan wane, sai dai shi wani a ce dan Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah da kuke wa kanku magiya da sunansa. Da haka da sunan Allah ake magiya. To da haka wannan shine ibada, wannan shine tauhidi, kishiyar haka kuma shine shirka. To da haka mu guji shirka, mu guji shirka. Ubangiji ya ce duk wanda ya yi shirka to ƙarshensa sai ya yi muni, kuma sai na lalata lamarinsa. Ko manzo ne daga cikin manzanni, ko mala'ika ne daga cikin mala'iku. Fadhalika najzihi jahannama, duk wanda ya yi da'awar shi Allah ne, ko wani ya yi masa da'awa kuma ya yadda, To da shi wanda yayi da'awar da wanda aka yi wa da'awar duka wuta zan sa su. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Law kana haula'i alihatan ma waraduha. Ibn Kasir ya ce ay man idda'a minhum annahu ilahun min dunillahi ay ma Allah. Abin nufi ko mala'ika ne ya ce shi ma Allah ne, to Allah ya ce fa zalika najzihi jahannama, sai na sa shi autar jahannama. To yanzu kaga gashi nan shehunnai da yawa alloli ne, muna ji muna gani. Shehu wani shi ma Allah ne, za ku ji ana faɗa ana waƙa, 'yan ɗariƙu suna yi, ana kiɗa, shehu ne shi ma Allah ne, shehu ne shi ma Allah ne. To wannan laifin ko mala'ika ne ya yi, Allah ya ce sai na sa shi a wuta. To amma yau gashi nan da yawa mutane suna yi, wani ba a ce masa Allahn ba, amma duk matsayin Allahn an bashi. An je kabarinsa ana Shehu ku yi mana, daman ku kuke mana, Shehu gari ya yi zafi, Shehu kaza kaza kaza. Haka wannan matsayin Allah ne. Ba wai Shehu ba, ko annabi kai wa wannan, Allah sai ya kona ka, domin ka yi shirka, ka ɗauki haƙƙinsa ka ba wani. Ko mala'ika ka ce mala'ika wane yi min kaza, abin da ba mai yi sai Allah, ka yi shirka, Allah sai ya ƙona ka.
Na.
In shi mala'ikan ne ya sa ka, shi ma sai an ƙona shi. To da haka mu kiyaye, mu yi hattara. Shi yasa za mu ga da mala'iku da annabawa duk ranar lahira waɗanda aka ce musu alloli ko ‘ya'yan Allah, sai sun yi hisabi da waɗanda suka yi musu wannan a gaban Allah. Allah zai kirawo annabi Isa ya ce a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai kace da mutane su riƙe ka da mahaifiyarka iyayen giji biyu su bar Allah? Annabi Isa zai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, tsarki ya tabbata gare ka Allah, ba zai in faɗi wannan magana ba, na san ba gaskiya ba ce. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Allah in na faɗa ka sani, domin ka san abin da ke cikin raina, ban san abin da ke cikin ranka ba, kai ne masanin gaibu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ni ban gaya musu ba sai abin da ka umarce ni da shi, cewa ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. To haka Allah madaukin sarki zai tara mala'iku da duk wanda suka bauta musu. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Tuna musu ranar da zan tashe su duka, ga su ga mala'iku. Fa rabbika lanahshurannahum washayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya. Ranar da kowa yana nan, ga mutane ga aljanu ga mala'iku. Ubangiji ya ce thumma yaqulu lil mala'ikati, sannan sai Allah ya ce da mala'iku a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, waɗannan su ku suka bautawa, ku kuka sa su? Tare fa da Allah ya san mala'ikun ba su suka sa ba, to amma dan adalci kowa a ji ta bakinsa, kowa ya kare kansa da hujja. Qalu sai su mala'iku su ce subhanaka anta waliyuna min dunihim, tsarki ya tabbata gare ka, kai ne majibincin lamarinmu, ba ruwanmu da su, ba mu sa su ba. Bal kanu ya abuduna aljinna, a'a aljanu dai suka bautawa, domin su suka ruɗe su, su suka ja hankalinsu. Aktharuhum bihim mu'minun, da su suka yi imani. To da dai Allah ya ce wa may yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa dhalika najzihi jahannam. Duk wanda ya ce shi Allah ne tare da Allahn gaskiya, ma'ana shi ma yana da wani haƙƙi na bauta a yi masa kamar yadda ake wa Allah, sai Allah ya ce fa zalika najzihi jahannama, wannan sai mun saka masa da wutar jahannama, ma'ana sai mun sa shi a cikin ta. Kazalika najzi zalimin, irin haka kuma muke sakawa azzalimai. Azzalimai ana nufin kafirai mushrikai, wal kafiruna humuz zalimuna, inna shirka la zulmun azim. Ibn Kasir ya ce ai kullu man qala zalika, azzalimi ana nufin duk wanda ya faɗi irin wannan mugunyan zance. Wa hadha shartun, wannan sharadi ne. Wal shart wa shartu, shi kuma sharadi la yalzamu wuqu'uhu, ba dole ne sai ya faru ba, amma in dai da zai faru to hakan zai yi. An gane ko? Yace kamar faɗin Allah ne, kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. In ma a ce Allah yana da ɗa, to ni dai ba ɗansa ba ne, ni farkon masu yi masa bauta ne. To kaga asali ma Allah bai da ɗa. Daidai da faɗin Allah, la in asharakta la yahbatanna amaluka, inda kayi shirka aikinka zai ɓaci, to ba za ka yi shirka ba, da haka aikinka ba zai ɓaci ba. Da haka shi sharaɗi in an faɗe shi ba yana nufin dole zai faru ba. Yawwa, ash-shartu la yalzamu wuqu'uhu, haka malamai suka ce. To saboda lokaci ya ja dole za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, sai kuma Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe. Kuma kamar yadda muka faɗa, insha Allah gobe ce ranar da za mu rufe karatu na wannan shekara.
Na.
Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu cikin ‘yantattun bayinka.
Amin.
Allah ka yafe mana zunubanmu.
Amin.
Allah ka karɓa mana ayyukanmu na alkhairi. Allah dukkaninmu masu buƙata ne a wajenka, Allah ka san bukatunmu, Allah ka biya mana. Allah dukkaninmu muna da damuwoyi, Allah ka yaye mana damuwoyinmu. Allah ka shirya mana zuri'anmu. Allah ka ƙare mu da lafiya da arziki. Allah Maɗaukakin sarki ka yaye mana dukkan wata damuwa. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan dukkanin magabatanmu musulmi. Allah ka shirya mana zuri'anmu. Allah ka shirya mana zuri'anmu. Allah ka yaye mana takaicin rayuwa. Allah ka yaye mana kuncin rayuwa. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah kar ka sa mu cikin tababbun bayi. Allah kar ka sa mu cikin waɗanda za su yi hasara. Allah ka sa mu cikin waɗanda za su yi riba a cikin wannan rayuwa. Allah ka sanya makoman mu ta zama ita ce jannatul firdausi. Allahumma anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bi ijabatik, qad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana, innaka la tukhliful mi'ad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.